أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا أيها الممدوح يا أفضل الورى، ويا أيها المحمود ذا الحمد واللواء، بسرك بالذات العلية باسمها وبالرسل والبيت الحرام وبالقرى، دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة، وسنا جميعا عن غرور وعن أهوى، على أحمد في كل بدء ومختم، صلاة وتسليما مدى الدهر والدنيا. وبعد، إخوتي الأفاضلة المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsama a wannan majalisi mai ɗumbin albarka domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda dama Larabawa suna cewa ko mai aka fara dole sai an ga ƙarshen shi, da kulli bidayatin nihaya. Da Hausawa suka ce komai yayi farko zai yi ƙarshe. Wanda mun buɗe wannan karatun tafsirin Alƙur'ani tun kafin shigan watan Ramadan. Gashi yau 28 ga watan Ramadan muna kulle wannan karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. To yanda muka gano wannan shekara lafiya, Allah ka nuna mana na shekaran da ke zuwa lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin shehi jikan shehi.
Wanda in ban manta ba mun tsaya inda Allah subhanahu wataala yake cewa zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Cewa Allah yana magana akan kafirai Yahudawa da Allah ya saukar musu da Alƙur'ani, suka ƙi Alƙur'ani, ba su ba Alƙur'ani ba. To saɓa ma Alƙur'ani da suka yi yasa suka zamo lafi shiqaqin ba'id, suna cikin rarrabuwar kai, ba'idin mai matuƙar nisa. Sai wani ya ce ai Allah ya ce wai ba'idin mai nisa, sai ka ci wani tafiyan ƙafa. Ai Allah ya ce ba'idin ne saboda yanda suka rabu ba wani abin da zai sa saɗi. Sun yi hannun riga biyu. Ka san kuma idan aka hannun riga biyu ba lokacin da za a haɗe.
Allah.
Yanzu idan mutum ya gabas, wannan ya yamma, yaushe za a haɗe? Babu. Da ma a ce gabas ne da kudu, ko gabas ko da arewa haka, amma a ce gabas wannan kuma ya yamma, kaga hanya bambanta.
Allah.
Zai sa Allah ya ce ba'idin saboda nisan yanda suka bambanta na ƙala Alƙur'ani. Saboda haka ko mu ma musulmai da mu Allah su kanmuwa da Alƙur'ani, idan muka samu ƙala Alƙur'ani, ba mu ɗauki Alƙur'ani da muhimmanci ba, ba mu aiki da shi, to za mu zamo cikin shiƙaƙ, rarrabuwan kai. Yasa yanzu ake samun rarrabuwan kai saboda an daina aiki da Alƙur'ani. Amma muna ci gaba da aiki da Alƙur'ani, duk wannan rarrabuwan kai ɗin da akwai za a rasa shi. Allah ya ci gaba da cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billah. Ala rabb Hafiz Abdullah, tafaddal mashkur bil qira'a. Laysal birra an tuwallu wujuhakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب من وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mal على hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fi riqab wa aqamu salata wa atu zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisal bir, cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, bi ma'ana an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi laisal birra. Allah ya ce wai ku fuskantar da fuskan ku ku gabas, ko ku ce a'a ku yamma za ku kalla, ba wannan shi kaɗai ne biyayya ba, ina walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir.
Allah.
Na biyayya ya wuce wannan, akwai saura. Biyayya shine mutum ya yi imani da Allah da ranar tashin alƙiyama, wal mala'ikatu, mutum ya yi imani da mala'iku, wal kitaba, da littattafan annabawa, da su kansu annabawa. Kakka sha shi kaɗai ne biyayya, ina akwai saura. Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, mutum ya fitar da dukiyarsa ya ba zawil qurba makusanta, wal yatama, da marayu wayanda ba su da iyaye, wal masakina, wayanda ba su da kutiyomi, wa ibn sabil, da ɗan tafarki matafi, wasa'ilina, da masu roƙo, masu bara, almajirai.
Allah.
Allah ya ce wa fi riqab, a wuyaye, bawa yana shan wahala, ka siye shi ka yanta shi. Allah subhanahu wataala ya ce wa aqama salata, kuma wannan mumini ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim, da masu cika alƙawarin su, iza ahadu, idan suka alƙawari. Allah ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad dara'i, sannan su masu haƙuri ne fil ba'sa'i, a dukkan wani tsanance tsanance, wadda ra, da dukkan wani cuta, ka wahida ba da lokacin da ya tsanani. Allah ya ce su waye wa'annan? Duk wa'annan suka siffanta da wannan siffofi, ula'ika allazina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Allahu akbar.
Allahu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'annan mutane su ne wa'anda suka yi gaskata da gaske su mu'mine ne, wa ula'ika humul muttaqun, wa'annan su ne da gaske muttaqai, masu tsoron Allah. Amma duk wanda ya rasa ɗaya daga cikin wannan, to ya rasa wannan, bai cika cikakken mumini ba ko cikakken mai tsoron Allah ba. Wannan aya ɗaliban irin za su so su ji me dalilin saukan wannan aya. Yasa malaman asbabun nuzul irin su Jalaluddin Suyuti suka ce ai to me dalilin saukan wannan aya? Suka ce to dalilin saukan wannan aya shine Imam Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hijira min Makka ila Madina, manzon Allah ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, aka farlanta farilloli, aka canza Ka'aba ta koma gabas, wani hudud, wani haddi na in mutum ya kashe a kashe, aka sokar da su. To su sabbai sun kasance a lokacin muminai ganin su kawai idan mutum ya abin da Allah ya ce a yi, kuma idan mutum ya kasance ya kashe aka yi shi, to irin wayannan idan mutum ya yi su kawai suna ganin shine imani. Yanzu mana in za ka yi sallah Ka'aba kake kallo, za a ce a wane ya dace shi fa Ka'aba yake kallo, mutum fa na iya sallah. So su ne imanin su kawai. Nan bai ma ƙara yawa ba a lokacin nan, ana ma garin Madina kenan. Nan a garin Madina sun ma san da sallah, sun ma san da mutum ya kashe a kashe shi. Amma a lokacin Makka duk ba su san da wannan ba. A lokacin Makka lokacin kawai imani da Allah ne, kana imani da Allah shi kenan, ba wani sallah, ba wani zakka, ba wani wannan, ba wani azumi. Sai da aka koma garin Madina ne abubuwan suka fara ƙara yawa. Ba lokacin kafin su ƙara yawa, mutum yana ganin in dai yana kallon alƙibla yana sallah ya cika cikakken mumini. Ina bai san akwai sauran shi ba. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, kaffa ku sha wai kallon alƙibla ku rashin kallon alƙibla shine waya kuwa shine baya ba, akwai saura.
Lakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyina wa atal mal ala hubbi zul quba wal yatama wal masakin wal har ƙarshe dai kawai. Da Allah kawai ya bayani. Na'am, wannan shine dalilin saukan aya inji Imam Qurtubi yanda ya rubuta, amma ya faɗa cewa Ibn Abbas ya zo da wannan magana da kuma Dahak. Shi dai kawai rawaito waye, amma Ibn Abbas da Dahak suka faɗi wannan ƙauli. Wannan shine inji Imam Qurtubi, wanda Malam Rabi da kuma Malam Qatada suka ce dalilin saukan wannan aya shine Allah subhanahu wataala a wannan aya yana magana da Yahudawa da kuma Nasara, domin su sun yi saɓani da inda za su dinga fuskanta. Bi ma'ana kenan Yahudawa su suna ganin Ka'aba za su, Yahudawa suna ganin za su kalla Mashriq ko kuma in ce Maghrib, inda rana take faɗawa, nan za su kalla Baitul Maqdis. Su kuma Nasara suka ce ina, mu mahudar rana za mu kalla, gabas kenan. Kaga inda suke kallo yayi ɗaya da inda muke kallo, tunda mu ma gabas muke kallo, su ma gabas suke kalla. Amma kawai matsalar shine ra'ayinmu na kallon gabas ɗin ya bambanta. Su ba don wai Ka'aba suke kallon gabas ba, su dan ta na rana take bullowa shi yasa suke kallon gabas. Mu kuma mu ne dan me muke kallon gabas? Dan Ka'aba ne, mu ba dan wai rana ba, mu dan Ka'aba muke kallon gabas. To ko dai dukan gabas muke kallo da mu da Nasara, amma Yahudawa su Maghrib suke kallo mafaɗar rana. Sai ya zama kamar addinin duk akan ma alƙibla ake magana. Yahudawa su ce inda muke kallo ya fi naku daraja, Nasara su ce inda muke kallo ya fi naku daraja, Musulmai su ce inda muke kallo ya fi naku daraja. Kawai dai saɓani, musulmai su ce inda muke ya fi daraja, Yahudawa su ce a'a. A kai ka ce addinin ma da alƙibla ake kallo kawai, ba wani abu in ba alƙibla ba. Da Allah ya ga mutane ba ma ta kan addini suke ba, kawai ta kan alƙibla suke. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba wai wannan ya ce ni zan kalla nan zan kalla ba, biyayya shi ne kai imani. To ku da ma ku imani ba, kafirai kuna maganan alƙiblan ku ta fi nasu. Kai haka, to ku da ma ku imani da Allah wa da annabawan da yawmul akhir wal malaikati, to sai ku gyara. Wannan shine dalilin saukar wannan aya in ji Rabi da Qatada. Malam Rabi da ya ƙara faɗa cewa ko kuma ya ce dalilin saukar wannan aya ya zo a hadisin Jarir cewa da Ibn Munzir ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gun manzon Allah ya ce ya Rasulullah, wai me albir, me biyayya? Fasalahu anil bir, ya ce manzon Allah me biyayya? To manzon Allah ba zai ce mishi wannan ba ne ko wannan ba, saboda Allah bai saukar ba, bai ji abin da Allah ya ce ba. Tunda manzon Allah baya magana sai abin da Allah ya saukar, manzon Allah ya mishi shiru sai abin da Allah ya saukar. Mutumin nan ya tashi zai tafi a hanyarsa, Allah sai saukar da aya, Allah saukar da amsarsa. Manzon Allah ya ce a kira sai dakata. Aka kira sa, manzon Allah ya ce mishi to biyayya ga Allah ya saukar da aya, Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir.
Allah.
Wannan shine dalilin saukar wannan aya inji Malam Qatada. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana laysal bir, to wai mai albir, mai biyayya a yaren Larabci shine asidik wa ta'a, gasgatawa da da'a shine biyayya kai a gurin. In ka gasgata mutum kai da'a, to an samu biyayya, an samu biyayya abin da ake so. Wanda mufassirin malaman tafsiri suka ce a wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum, Malam Mas'udi ya ce wani mutum ya taɓa zuwa tambaya wurin Abizar, ila Abizar, da ya je gun Abu Zarin sai ya ce mishi mal iman, meye imani? Lura da wannan tambayan, ya ce mishi me imani? Sai Abu Zarin sai ya ce mishi me imani? Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir. Sai mutumin nan ya ce ma Abu Zarrin, kai ni fa ba wai na tambaye ka ba ne akan imani ba, ni na tambaye ka ne akan a ni ba, ya ce mishi ni ba wai na tambaye ka ba ne akan biyayya ba, akan me imani.
Ya kamata ne ka ce min imani shine kaza ai kaza ai kaza, kuma kana kawo maganar biyayya, ai ba alakan su. Sai Zan ya faɗa mishi cewa yanda kai ka Musa ni haka taɓa faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani mutum da ya tambayi manzon Allah akan imani, manzon Allah kuma mishi magana akan biyayya, ya ja mishi wannan aya shi laysal birra, kuma yanda ka Musa haka mutumin ne ya Musa, yace shi bai yadda ba. Kuma haka ya faɗa manzon Allah yanda kai wannan bai jin gaskiya bane. To kaga tunda dai manzon Allah ya bada wannan amsa, to ni wata amsa kake so in bada an ba ita ba? Ai ta zan bada. To da wannan mutumin ya Musa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ɗaga hannunsa ya ce almumin iza amila hasanatan sarrathu wa raja sawabuha, wa iza amila sayyi'atan ahzanathu wa khafa iqabuha, wa iyazu billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mu'min idan ya aikata kyakkyawan aiki me zai yi? Zai ji daɗi, zai ƙosa ya je lahira ya gamu da aikin nan nasa dai. Amma idan mutum ya aikata mummuna, to sai kullum ta ringa tsoratar da shi na kai, kullum tsoron shi kan ranar tashin alƙiyama ta kai ya mutu, saboda ya san in ya mutu da wannan munanan aikin nasa zai gamu da su. Yasa mutum baya so ya mutu. In dai mutum yana aikata mummunan aiki, yasa mun lura za mu ga duk malamanmu nan, duk kakannin malamanmu da suka gabata, su za ga idan suna ciwo mai tsanani, idan kana ce musu malam Allah ƙara lafiya, daga ba sa cewa amin, kawai shi suke yi, saboda sun ƙosa su je can su gamu da ayyukan da suka yi. Amma suka wanke ba ai akwai saura kenan, amma su tafi saboda ba su da kofi. Zaka duk mun kai musu ziyara, amma zamanin ga ya shi ala ƙara lafiya kai da shi yake yi, wanda shi yana kwaɗayin abin da zai riska, to ya zai ce maka amin.
Allah ƙara maka lafiya.
Amma kana jin an ce maka minista wane bai da lafiya, ha zai ce a je banki na, bankin dala a je, bankin pounds a je, bankin kaza a yi yanda za a idan kan nan nashi ta tafi, saboda yana tsoron an fa ya mutu to dan ya je can da aikan nan nashi muna za a fara cewa kai kaza, a duke shi da ita a kaza, ya san ba aiki kyakkyawa, yasa yake tsoro. To in dai mutum ya aikata kyakkyawa ai ba abin da zai ji. Manzo Allah ya mishi bayani. To kaga da big da iman duk kusan dai tambayar nan nuna cewa da aka tambayi Abu Zarr nan ɗaya ne dai. Wannan shine dalilin saukanta, in ji yanda kuma yanci wannan shine bayanin da malamai fasirin suka yi a wannan aya. Malam Aufi kuma da ya tashi ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum, Allah yana nufin ba wai biyayya bane kadai wai ku ce za ku yi ta sallah ba ku aikata wani abu in ba sallah ba, ba shine ko biyayya ba. Ai walakin albirra, sai malam Mujahid ya ce ai ma sabata fi qulubikum, abin da ya tabbata a zuciyanku na imani da Allah shine biyayya. Ba baka imani da Allah ka ce kai kawa za ka kalla ina, ai imani da Allah shine gwajin al'amuran. Wanda Imam Qurtubi a wannan aya za ga Allah subhanahu wataala, malamai suka ce Allah ya ijaz, akwai wani abu da ya goge a wannan aya. Allah ya goge mudafun ya bar mudafun ilaihi, in ji malaman nahau kenan. Domin anan da Allah subhanahu wataala ya ce walakin albirra man amana billahi, ya kamata ne ya zamo walakin albirra birru man amana billahi, sai dai biyayya biyayyan wanda ya imani da Allah. Sai Allah ya cire wannan ɗayan biran ɗin, sai Allah ya bar ɗaya walakin albirra man amana billahi. Ya kamata ya zama walakin albirra birru man amana billahi, amma biyayya biyayyan wanda ya yi imani da Allah.
Allahu.
Sai aka cire wannan biyayyan wanda ya imani da Allah aka bata can gefe, sai Allah ya cire ta. Fa huzifal mudafun ɗin Allah ya toye ya cire ta. Kun Allah yana haka, inda mutum ba zai zo ya ce zai ci Allah gyara nan ba, Allah ya goge mudafun kuma bayan akwai ta, mutum ya ce to daga yau in za a karanta a dan karanta walakin nalbira bi ga man amana billahi, na ba wannan yanda yake haka za a bashi, tunda duk iya wanka kai ka san ilimin nahu ba kai saka sa alƙur'ani gyara ba. Ko akwai wanda ya sa alƙur'ani gyara a nahu? Babu shi. Saboda matsalan ai shi kan shi na wanda cikin alƙur'ani aka tsago shi. To kaga duk ya gama takama, to kai na hawan hawa a cikin alƙur'ani aka samu shi, mai kai saka yi? To dai sa malamai suka ce kuma Allah na yin haka, ya goge mudafun ya ban mudafun ilaihi.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wasu alal qaryati allati wasu alqaryati allati kunna fiha wal ira allati aqamarna fiha a cikin suratul Yusuf. Allah ya ce wasu alal qaryata, ka tambaya alƙarya. Dan Allah jama'a ga tambaya. Ta'ala alƙarya tana da baki, tana magana. Me yasa Allah ce kuma a tambaye ta bayan Allah ya san ba ta magana, ba ta da baki? Kaga Allah a nan ya goge mudafin din, akwai abin da Allah ya share.
Allahu.
Bi ma'ana to kenan me Allah ya share? Allah ya share wasu al ahlal qaryati, ka tambaye ma'abota alƙaryan. To an goge ahli mudafin din, sai aka faɗa mudafin ilahi din. Allah yana haka. Allah subhanahu wataala yana cewa washribu fi qulubihim al-ijla, aka shayar da zuciyarsu dan maraki. To dan Allah dan maraki akwai an shayar da zuciyarsu dan maraki. Ai wa ushribu fi qulubihim ibadatal ijl, aka shayar da zuciyarsu ibadatal ijl, bauta ma dan maraki. Sai Allah ya goge bauta wannan, ya goge ibadatal ijl din, mudafin din, ko sai zo da aka shayar da zuciyarsu dan maraki, sai bai sa bautan dan marakin ba. Ba haka Allah subhanahu wataala ya kai.
Allah ƙara ma
Allah subhanahu wataala ya kan yi haka a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma baka saka ce akwai damuwa ba. Na kuma zaka ga mawaƙa ma musulmai ko ba musulmai ba zaka ga suna kukan irin wannan abin. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa fa inna ma hiya iqbalun wa idbara, ya ce ita duniya iqbalin gaba ne wa idbarin da baya. Wani zai ce ah to ita duniya gaba da baya me ake nufi? Ai bi ma'ana wa innaha hiya zati iqbalin wa zati idbar.
Allahu.
Bi ma'ana zati iqbal ma'abociyan gaba wa zati idbarin da ma'abociyan baya. Sai aka goge wannan zati iqbal din, aka goge ma'abociyan gaba, kuma aka shaga ma'abociyan bayan, ko aka sa ita duniya gaba da baya. Ma'ana ma'abociyan yin gaba kuma ma'abociyan yin baya.
Allahu.
To me ake nufi da haka? Bi ma'ana ita duniya duk wani lokaci wanda ta ga dama ɗauka take yi. Za ka ga an ce maka mutum ya yi ɓatanci ya abubuwa marasa kyau a baya, amma duniya zuwa ɗaya za ta ɗaukaka shi. A ce ya yi rushe-rushe, ya hana yin kaza, ya hana SOS, ya hana bara, ya hana wannan. Amma wai ka san duniya, ka san me duk wannan wulaƙancin da yake duniya zuwa ɗaya saboda ita iƙibalin ne za ta yi gaba da shi ta ɗaukaka shi.
Allahu.
Kaga an ce fa yana Gusau, kuma mutane za su dinga ya rushe ya shuka fulawa a gidansu. Duniya ta ɗaukaka shi. Idan mutane ya kulle, kui sai shi sai wane sai wane, kuma ba a manta kaga duniya kenan ta ɗaukaka shi. Zai hana cewa yanzu ba za a ƙara almajiranci ba, zai express ba za a yi ba, talla ma ba za a yi ba, zan rushe kamfani kaza, zan yi titi, kuma in na rushe gidan mutum na gama ba zan biya shi ba, sai saran shi.
Allahu.
Duk ya gama.
Allahu.
Amma duniya saboda ma'abocin yin baya ne zuwa ɗaya, ka gama duk izan ka ko za ta yi baya da ka fit matsayin nan naka daga kai da wanda ka dogara duk da baya da duka.
Allahu. Allah ƙara karamci. Allah ƙara mana kusanci da
Wataƙila kai ne wanda kake cewa a rubuta a ba wani minista, za ka zo da ƙoƙanka kana bara yanzu kana neman ministan ana in ƙi da. Bayan wai kai kake so a ba da.
An yi ya wuce.
Kaga duniya ai in ta sake ka ta yi maka wannan ibad ɗin, ta yi baya baya da kai, to ta yi baya da kai kenan.
An yi ya wuce.
Ka san mun san akwai iskan da buga iskan take da baya da baya ba ta da imani, ko tafiya ne ita ma haka duniya take in ta yi baya da kai to ka yi baya kuwa.
Allah ƙara maka basira.
To in ma ka yi baya, in kafin ta ƙara ɗago ka ta ɗaukaka ka wani aiki ne. Amma kawai mafita shine ka zo na inda ta ajiye ka, ka nemi gafaran Allah kawai. Ka mutu, ka mutu kana tuba ga Allah, duk abin da kai ma na ruso ne ko na mai ka tuba. Amma duniya in ta baya da kai ta wuri da kai.
Allahu.
Mutum ya gama tuwa ai ba dattijai ma sai shi. Amma a ƙarshe duniya ta bayar da shi ya koma gun dattijan da malaman yana eh to kaza kaza kaza. Wanda shi ne yake gana da Qur'ani, in ma za a bi shi yasin ne ayi me yake cewa zai ma ba da gagu. Yanzu to ba gun malaman yake komawa ba. Saboda haka haka duniya take, in ta wuge ka ta yi baya da kai.
Ƙara maka ilhama.
Yasa wannan ya ce za ta balin wa irba, sai ya ɓoye za ta ɗin mudafin ɗin, sai ya bar kawai asalin mudafin ilaihi ɗin. Na'am. To wasu kuma suka ce ai da Allah ya ce walakin albira man amana billahi, ai bi ma'ana walakin albira, bi ma'ana walakin zalbir man amana billahi, akwai zalbir ma'abocin biyayya Shine wanda imani da Allah.
Allahu.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa hum darajatin inda Allah, bi ma'ana ai hum zawu darajat, su ma'abotan daraja ne. Sai Allah ya goge ma'abotan kuma sai Allah ya ce su darajoji ne, ma'abotan daraja. Allah yakan yaka ba a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala yana ce mana wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Allah yana kwaɗaita mana mutum ya fitar da dukiyan shi ala hubbihi, yana son dukiyan, ta ce fiyayyar sadaka ka ba da kana so. Wasu suka ce ai da Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi, abin da Allah subhanahu wataala yake nufi shine ai wa atal mala ɗin nan baya da dukiyan da Allah yake nufi shine ka ba da kana son abin. Alal misali, Allah yana so ka ba da sadaka lokacin kana so, ba sai da ka tabbatar abin yayi condemn ka gama aiki da shi ya kace to almajiri gashi. A to wannan wani irin sadaka ce?
Allahu.
Ai kana son abin ka ba da. Ko mutum irin yana da motoci jufa-jufai masu numfashi mai kyau, sai ɗaya aka ce ta samu matsala, ya san yanzu in ya je Abuja da wannan wataƙila da wanta ba za ta taɓa iya dawowa ba. Wai sai ɗauke ta ɗan mata ɗan wanke ta, sai ɗauke ta je gurin malam ya ce to malam an kawo hadiyar mota ne, bayan ya san ta gama kwandem. Ka ji wani sadaka? To wannan me za a ci da irin wannan sadaka?
Allahu.
Ai ya zama kana son ta lokacin tana numfashinta, tana asalin duk ɗinta, sai to gashi lokacin kai ma kana son ta.
Allah ƙara maka basira.
Irin kaya, irin kana da kaya 10 haka, to sai wayannan 10 suna cikin wayanda kake so, ba suna cikin wanda suka kwandon muku ba da. Irin wannan Allah yake so. Abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da wa'atul mala ala hubbihi kenan.
Allahu.
Wasu kuma suka fassara wannan wa'atul mala ala hubbihi din da cewa ka ba da kana jin daɗin rai, ba da fushi-fushi ba. In ka san akwai wanda kila yana cikin cin abincin shi, almajiri ya zo yana ce mishi wa ya shi gashi dalla can, ko da yana da bayarwa ne, shi yana ganin kamar Allah ya matsa mishi ne zai ce to gashi, to cinye ni ba na kwanan ba. Ko da yana bayarwa ne amma ba da son zuciyar shi ba, yana ganin kamar an matsa masa ne.
Allahu.
To wannan Allah yana nufin kakai wannan ka ba da kana amma da lazo gashi da farin ciki. Wanda kuma sadaka abu ne wanda ke matuƙar muhimmanci, sai sa Allah ya ce a ba da. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tadara kul gumuma wal humuma bis sadaqa.
Allah ƙara basira.
Ku gaske bakan ciki da wani damuwan ku da sadaka. Wani bakin ciki na zuwa maka, ka za a maka wani mummunan abu, ba da sadaka, kai ta sadaka, Allah zai tunkuɗe maka shi. Kai har wuta kake, in ma wuta kana kake tsoro, Allah zai gaba ka da ita. Mun san kissan Mal'un da shi da Abidu na zamanin Annabi Isa. Mal'un ana kiran shi ne da aka saboda rowa, amma a ƙarshe da ya gyara ya kuma yana ba da sadaka, sai gashi ya zama babban mutum, ya zama yana da aljanna saboda sadakan shi.
Allahu.
To mu dage da sadaka. Wanda Allah subhanahu wataala ya ci da cewa wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, a ba zawil qurba makusanta, domin makusanta a ba su babban sadaka ce. Duk sadakan da zaka yi bai fi sadakan da zaka ba zawil qurba ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana faɗa mana cewa as-sadaqatu ala zawi rahim sintani, sadaka ga makusanta za ta canza ne, sintani za ta zama. Domin a baya ma in mun lura za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana as-sadaqatu alal miskin sadaka, sadaka ga miskini la a baka ladan sadaka ne kawai. In ka ba da za a baka ladan sadaka. Wa ala zawi rahim fa sintani, in kuma ka ba makusantanka ƴan uwanka ko maƙotanka, za ta tashi daga lada ɗaya za ta koma sintani, za a baka ladan maƙotaka kuma za a baka ladan sadaka.
Allahu.
Sai yasa duk za ka fara zakka, maƙota, ƴan uwa, yayi, ƙanni, fara da su, sannan sai ka zo waje. Allah subhanahu wataala ya ce waliyatama da marayu su ne wanda la kasiba lahum, babu mai neman musu. Na mawaki neman abinci iyaye. To shi kuma wanda bai da mai neman mishi, ma'ana wanda bai da iyaye, to Allah ya ce a basa, an fitar da zakka a basa, sadaka ne a basa, saboda yanzu bai da wanda zai nemo mishi abinci.
Allahu.
Kuma gashi bai balaga ba, domin maraici ga wanda bai balaga ba ne. Amma in dai mutum ya balaga, wai ya tsaya a gida gashi ƙato sikim sikim, wai ya tsaya yana jigal cewa to ni fa sai an kawo min sadaka, ni maraya ne. Wallahi shi ba maraya ba ne.
Allahu.
Ya ɗauko ya je ya faskare, ya je ya siyar. Yana da ƙarfi, ya balaga, ba zai sana'a ba ne? Ga sana'o'i kala kala, ba wani sana'a da yanzu ba musu. In kana so ne kai kafintanci kai. To in dai mutum ya balaga ya tashi a maraya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yutma ba'dal hulmi, ba maraici bayan mutum ya yi mafarki. To mafarkin balaga, to in dai kai ka tashi a maraya. Wasu kuma suka ce ina, ai ko baka balaga ba, ai ko me, in dai kana da ilimi to ka tashi a maraya.
Allahu.
In kuma ka rasa ilimi ko kana da iyaye, to a nan ne ka cika asalin maraya. Ai za a dinga to Allah saki wani maraya, ka ce a'a ina fa da iyaye. To kana da ilimi? Ai dai mutum ya rasa ilimi to ya rasa komai a rayuwarsa.
Allah ƙara basira.
Wani mawaƙi yana cewa yayi sale yati malazi kad mata walidahu, inna liyati ma yatimu li ilmi wala adabi. Yace laysa al-yatim allazi qad mata waliduhu, maraya ba wai shine wanda mahaifinsa ya rasu ba, ina, amma maraya shine wanda yatimal ilm, wanda ya rasa ilimi shine maraya, wanda kuma ya rasa ladabbai, kyawawan ladabbai, wannan shine cika maraya da gaske, wannan za a ci mishi maraya. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal masakina, a ciyar da miskinai. Miskinai su ne wanda ba su da hutu min abincin rana, ba su da abinci, kuma su ne wanda wai irin yadda wai ƙwace wai zaka ba su loma ɗaya ko ka zaka ba su dabino ɗaya ko biyu, ba shi ke isan su ba. Abinci ne za a ba su mai kyau wanda za su ciyar da kansu da kuma iyalansu.
Allahu.
Wayannan su ne miskinai. Allah ya ce su a ba su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ibn sabil, da matafi, ya shigar da bako da kuma wanda ya zo ga ku bai da komai, shi ma an fitar da zakka a kira shi a bashi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wasa'ilina, da kuma masu roƙo, almajirai. Kaga kenan Allah ya san da almajirai, kuma Allah ya san da kenan suna bara, kuma Allah ya ce a basu. Wai shine sai ga wani katon wai yana so ya hana almajiranci, wai yana so ya hana ai bara.
Allahu.
A to me yasa Allah shi bai hana ba?
Allahu.
Tunda wai mai almajirai suke da Allah sa'ilina bara suke me nema, kuma Allah ya ce an fitar da zakka a basu, za su zo suna nema wayo a basu. To wai amma wai mutum yana nuna cewa shi zai hana bara amma kwata-kwata, wai zai hana almajiranci, kuma bayan shi nasa suna yin almajirancin baya bayyana. Don wanda suke zuwa jami'a ake ba su abinci, me suke yi? Ba almajiranci suke yi ba.
Allahu. Allahu.
Abincin nan da ake ba su ai a makaranta kamar suna roƙo ne ake ba su. Sai aka canza hanya ya kuma wanda shi a makaranta za a dinga yi. Kawai hanya ba aka canza, amma duk da abu ɗaya ne kawai dai. To Allah ya san da almajirai kuma ya san da mabarata. Allah ya ce to in sun yi a ba su. An fitar da zakka ne, ai ba a ce to gashi kai da baka da shi.
Allah shi ƙara basira.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wasa'ilina, a ba kuma maroƙa wanda ba su da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atu zakata. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa aqamu salata. Sannan wa aqama salata, ya tsaida sallah. Shi waye wannan wanda ya yi imani da Allah ɗin, man amana billahi na can farko. Har yanzu Allah yana adafi ne wannan, har yanzu adafi ne akwai wanda ya imani. Allah ya ce wa qama salata, kuma ya tsaida sallah. Ita sallah tsayar da ita ake yi, wai ana yin ta wani kawai barbarbar ai a tashi ba ina. Dan ba mutumin da zai zo kawai cip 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 ya ce alhamdulillah ya gama sallah, wallahi sai ya dawo baya.
Allahu.
Don wani sabo manzo Allah ya taba haka, ko ya shigo masallaci gigigim, manzo Allah ya kaga masallaci ya gama, manzo Allah ya ce haba kai, a canza sallan nan. Kai ma in kana masallaci kaga mutum ya zo ya kifa kifa, ka ce ya canza sallar nan, ya cika arkan da shuruɗin sallah.
Allahu.
Yaushe kai fatiha, yaushe kai na tsomma da ake so ɗumaina, yaushe kai kaza. Ko an ga mutum zuwa ɗaya ya kife su ya yi salama. To Allah subhanahu wataala ya ce wa aqamu salata, tsaye da ita ne, wa aqama salata wa ata zakata.
Allahu.
Sannan ya ba da zakka. To kai ma ka fitar da zakka. Haka sallah da zakka ta ga suke. Dan zaka Allah ya ce sallah, sai ya ce wa atu zakata.
Allahu.
Wa aqimu salata wa atu zakat. Ku tsare sallah, ku ba da zakka. Su sallah da wannan tare suke. Na'am.
Allahu.
To wannan aya ma da Allah subhanahu wataala ya ce wa atu zakat, yana nufin ka fitar da dukiyanka na zakka. Kuma suka ce to wai a nan zakka Allah yake nufi da fitar da dukiya, ko Allah yake nufi da zakka? Wasu suka ce ai zakka da Allah subhanahu wataala ya ce shine tsarkake zuciya ne. Domin ita ma zakka na kuɗi me ai tsarkake dukiyan ake yi.
Allahu.
Allah yana ƙara mata tsarki, yana ƙara kiyaye ta. To ya zakkan zuciya yake? Wani zai ce a zakkan zuciya shine ka ci wata ka ɗan raba ta rabi sai ka ba da rabi. Wata shekaran sai ka ga a to za ka ma mutu kenan, ya ake wannan zakkan? Ai zakkan zuciya zuwa ana tsarkake ta, a ba da lokaci dan Allah.
Allahu.
Abin da Allah subhanahu wataala yake nufi kenan. Na'am. To Allah subhanahu wataala a ƙarshe ya ce mana wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Sannan da masu cika alƙawarin su idza ahadu, idan suka yi alƙawari. Allah a nan yana yabon masu haƙuri ne. Allah subhanahu wataala ko kuma ya ce masu cika alƙawari. Na wanda baya cika alƙawari baya cikin nan. Allah ya ce wasabiqina, da masu haƙuri fil ba'sa'i, a tsanance tsanance, bi ma'ana a yaƙi. Ana yaƙi ne, kafirai na tunkaro ku suna walar da ku. Kana matsa, Allah yana yabon wa'annan. Allah subhanahu wataala ya ce da masu wannan sabiqina fil ba'sa'i wadda ra'i wa hinal ba'as. Lokacin tsanani mutum yana haƙuri, ba abinci da mutum ya haƙuri, tsanani ake, mutum ya haƙuri. Allah ya ce to wa'annan ula'ika allazina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun.
Allahu.
Mas'udi ya ce Allah yana magana ne akan wannan cewa su ne da gaske suka cika asalin muttaqai, asalin mu'minai. A ba wai kawai mutum ya ce gabas zai kalla ko ba gabas shine kawai biyayya ba. To duk sai kai wannan shine ka cika cikakken mu'mini. Idan ka rasa ɗaya daga cikin wa'annan, to ka tashi daga matsayin mu'mini. Akwai sauranka in dai ka rasa ɗaya daga cikin wa'annan. Wanda Fatima bintu Qais ta ce na taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, afi mali haqqun suwa zakat? Wai a dukiya akwai wani haƙƙi da za a fita in ba zakka ba? Mu ganin mu a dukiya akwai zakka ake fitarwa, ba wani abu da ake bayarwa in ban da zakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata ai ba zakka ba ne kawai ake fitarwa a dukiya ba, akwai saura.
Allahu.
Manzon Allah karanta mata wannan aya, laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi, har ƙarshenta. Ta gane ashe a dukiya akwai haƙoƙai da yawa. Inji Fatima ta tambaye manzon Allah. Kuma da Allah subhanahu wataala ya ce wasabirina, a nan malamai suka ce yabo Allah yake, Allah yana yabo ne sai sa ya zo da shi ta nasuba da fataha kenan. Dama larabawan suna son su yaba abu suna sa mishi fataha ne, in kuma za su yi zarge shi sai su sa mishi kasara.
Allahu.
Kamar yadda ya zo a wata waƙa, wani malami malam Kisa'i yana cewa azzaini, yana cewa wa kullu qaumin ada'u amra murshidihim illa namira ada'at amra gawiha. Ya faɗa ya ce wa kullu qaumin ada'u amra murshidihim, wa kullu qaumin ada'u, yayi nasuba ne saboda kasancewar shi yabo yake yi. Illa namira a sa'at, yana nan ba yabo yake yi ba. Saboda haka a wannan aya malamai suka ce to Allah subhanahu wataala yana yin yabo a nan, yasa Allah ya zo da shi da nasuba saboda yabo yake yi ga waɗanda suke da haƙuri. Na wanda a wannan aya malamai suka ce akwai ahkam, wasu hukunce-hukunce wanda Allah subhanahu wata'ala yake son ya bayyana mana, ya nuna mana. Wanda daga cikin wannan ahkam, wannan hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wata'ala yake so ya bayyana mana, ya nuna mana a wannan aya, shine na farko Allah subhanahu wata'ala yana son ya nuna mana imani da Allah subhanahu wata'ala. Bayan mun yi imani da Allah, sannan mu imani Da ranar tashin alkiyama. Mu yadda da akwai siraɗi, mu yadda da kutubus samawiya, duk mu yadda da wannan yana cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala yake buƙatar mu da imani da shi. Mu imani da littattafan da Allah ya saukar, sannan mu ciyar da dukiyarmu, mu sada zumunci tsakanin juna. Bayan mun sada zumunci, mu taimaki marayu, mu taimaki miskinai, mu taimaki almajirai wanda ba su da shi. Allah subhanahu wataala kuma ya ce bayan haka mu kiyaye sallah, mu kiyaye zakka, aqamu salata wa atu zakat, wa aqama salata wa atu zakata wal mufuna. Mu zama cikin masu cika alƙawarin su idan suka alƙawari, wasabirina, mu zama masu haƙuri a cikin tsanani. Abinda Allah subhanahu wataala duk yake so nuna mana kenan a wannan aya, wanda wannan suna cikin abubuwan da Allah yake so nuna mana kenan. Wanda kuma malamai suka ce a wannan aya Allah subhanahu wataala da ya ce wa atil mala ala hubbihi, wasu da wannan ne suka kafa hujja da cewa kenan a dukiya akwai haƙƙi da yawa da zaka bayar banda zakka kawai. Ba zakka ne kawai zaka fitar a dukiya ba, akwai haƙƙi da yawa da ke kanka. Wanda kuma a wannan aya malamai suka ce me hikima na shari'a akan da Allah ya ci a fitar da dukiya na sadaka? Wai fa dukiya ne, mutum ba shi ya taya ka aiki ba har ka same shi, shi kuma wataƙila ma ko da kai aikin bai iya ce maka sannu da aiki ba, wai kuma Allah wai ya ci a ba wanda bai da shi. Ah, to me hikiman Allah ya ci a ba wanda bai da shi dukiya? Malamai suka ce a to ai akwai babban hikima, kuma yana mutum amfani bayarwa.
Allahu.
Domin daga cikin hikiman da ya sa Allah ya ce a ba wanda bai da shi shine ba da sadaka na kashe fushin Ubangiji. In Allah ya fushi zai yi muku ko kuwa ko wani abu, to da sadaka zai kashe wannan fushin Allah. Allah ya muku haƙuri saboda ba da sadaka. Kuma daga cikin mahimmancin sadaka, dalili ne ko kuma magani ne yasa Allah subhanahu wataala da zai zo da yasa Allah ya sunan ta ƙasa lafiya.
Allahu.
Cikin aminci ba tare da wani tashi tashin hankali ba. In dai ana ba da sadaka, ana yawan bayarwa, ana ba almajirai. Amma in dai ba haka ba, to akwai matsala. Kawo bayarwa da ake ma almajirai yana sa Allah subhanahu wataala ya ƙara zonar da ƙasar mu lafiya. Kuma sadaka na ƙara sa ma miskinai farin ciki a zuciya. Kuma na sa Allah subhanahu wataala yanda kake sa musu farin ciki a zuciya, kai ma Allah ya sa maka.
Allahu.
Duk wanda ka faranta kai ma Allah ba zai kare ka, kai ma sai ya faranta maka.
Allahu.
In dai muka ba su, Allah ma zai ba mu. Sannan kuma daga cikin muhimmancin ba da sadaka yana tunkuɗe bala'i, kamar yadda muka ga a baya.
Allah shi ƙara kusanci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tadawa kullu mu bi sadaqat. Duk wani bakin cikin ka, ka kawar da shi ne da sadaka. Wanda kuma shi da cikin muhimmancin shi yana ƙaro arziki, Allah yana ƙara maka arziki. Kuma Allah zai baka aljanna in dai kana ciyar da wanda bai da shi. Wannan shine magana akan hukunce-hukuncen da malamai suka ce me hikiman da mai Allah ya ce a ba wanda bai da shi.
Allahu.
Na'am, to yanzu idan muka ɗau ɓangaren balaga, malamai suka ce to wai me balagan da ke cikin wannan aya? To a wannan aya malamai suka ce akwai at-tazil ko kuma in ce al-ijaz. Allah ya yi ijaz a wannan aya. Da Allah ya ce walakin albirra man amana billahi. Ai akwai abin da Allah subhanahu wataala ya ɓoye.
Allahu.
Allah ya ɓoye walakin albirra birra man amana billahi. Walakin albirra birru man amana billahi. Sai Allah ya goge shi sai ya bar ƙwara ɗaya. Sai bi ma'ana Allah ya goge mudafin ɗin. Wasu kuma suka ce eh, ba za mu dai ce Allah ya goge mudafin ba, za mu iya cewa ba a goge komai ba. Ka ce a ya ba goge komai ba. Suka ce sai birra ɗin nan mu zo da shi a matsayin shine na'ibul fa'il. Sai mu ce ai shine na'ibul fa'il ko ba shine ba. Sai mu taƙadiri. Suka ce a to ya ka sai mu ce walakin albar man amana billahi.
Allahu.
Sai ba wannan a mata nasu ba shikenan ta tashi a matsayin wai an goge mu za ku ko wani abu. Yanzu ta canza ta koma me? Yanzu ta koma na'ibul fa'il, za ta tsaya a matsayin na'ibul fa'il. Kaga shikenan ba wani goge wanda aka yi.
Ko ya canzawa za mu shi ne yanzu wanda wasu suka ce kenan. Ina suka ce wannan shine balagan da ke ci Allah ya yi ijaz. Kuma ji a baya ana yin haka Larabawa ma. Ko malaman kira'a da suka zo wannan aya sun yi saɓani da yawa. Suka ce to a wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, Malam Hamza da ya zo karanta wannan aya ya karanta wannan aya da cewa laysal birra lifat bin nasbi laysa, laysa din sai mata nasaba ya ce laysal birra, yanda Allah mai karanta ke shi da laysal birra ya karanta. Kaga shi yanda kenan mu ma muka karanta, shi aka Malam Hamza ya karanta bai yi wani saɓani ba.
Allahu.
Su kuma sauran malamai suka karanta da laisal birru. A kenan zan na zo yanzu na ce laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir, har ƙarshen wannan aya. Kaga in na karanta da laisal birru yayi daidai, saboda baƙun sauran ma malamai mafi yawansu da aka su sun karanta.
Allahu.
Suka ce saboda me yasa? Suka ce ai annahu ismu laisa, suka ce ai ismun laisa ne, to sai yasa suka mishi rafa'a suka ce laisal birru. Kuma suka ce a to ai sai mu ma lura alqur'ani za mu ga akwai inda Allah subhanahu wataala yana faɗa cewa walaisal birru bi an tatul biyuta min zuhuriha. Allah subhanahu wataala ne faɗa cewa walaisal birru bi an tatul biyuta min zuhuriha. Me yasa Allah bai ce walaisal birra bi an tatul biyuta ba? Sai Allah ya ce walaisal birru. To yau bambanci a tsakaninsu.
Allahu.
Eh, ga tambaya jama'a, me bambanci tsakanin nan aya da Allah ya ce laisal birra da kuma nan da Allah subhanahu wataala ya ce walaisal birru? Kaga kenan inda za mu iya karanta wannan da walaisal birru, shi ma za mu iya karanta laisal birru kenan da haka, saboda ba bambanci. Idan ka ce a'a ai wannan ya zo da wawan, to ai ga malamanmu na a nan sun zo wannan wawan ɗin ba wata wata wawan ba ce, ko dai an fara da ita ne. To kaga in dai haka ne to da ita da gashin ta duk ɗaya ne.
Allahu.
To kenan yanzu idan muka cire ta haka za mu ce laisal birru. To kaga ɗaya yake da shi da wannan. Idan an karanta da wannan shi ma da laisal birru yayi. Ba za ka ce mutum gyara kirawo'i ba haka nan har sai ka san duka kirawo'in nan ko kafin ka ci shi gyara a kira'an dai.
Allahu.
Yanzu dan na karanta da wannan za ka ci ni gyarawa, za ka karanta duk sauran kira'o'an. Kira'an Malam Hamza ga yanda yake karantawa, Malam Kisa'i ga yanda yake karantawa, Malam Wane ga yanda ake karantawa.
Allahu.
Wanda shi ko Malam Mubarrid da ya tashi sai ya ce da a ce ina daga cikin malamai masu karanta Alƙur'ani irin masu wannan ƙira'o'an da ya karanta da walakin albara man amana billahi wal yawmil akhir. Amma saboda baya daga cikin malaman ƙira'a yasa ba zai karanta da haka ba.
Allahu.
Yace amma shi ya san hikima haka, sai dan dai kawai baya daga cikin su ne da ya ce ya kawo dalilin sa akan cewa haka. Wannan shine in ji Malam Mubarrid. Wanda a wannan aya gwanaye suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati.
Allahu.
To wal malaikati da yin mata din kasira, bi ma'ana tawun din ta zama mai kasira, mai jarra, mai hafala ko mai kasira kenan. Idan ta zama da ta'un din aka mata kasira, to ya zo dal so huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Domin malamai hisabi suka ce dal huɗu yake nufi.
Allahu.
Mu je zuwa za mu ga a hisabi daga a, ba, ja, da, ha, wa, za, ha, ɗa, ya. Amma dai mu dal ɗin muke so mu je a, ba, ja, da. Dalin ita ce huɗu.
Allahu.
To shi sa suka ce to wal mala'ikati da yin matawun ɗin kasiga ya zo sau ɗin a cikin Alƙur'ani. Ya zo a Baƙara sau biyu, a Ali Imran sau ɗaya, sannan a suratul Isra'i sau ɗaya. Na farko a Baƙara Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffaran ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati. Kaga ta wanda me aka mata kasira.
Allahu.
A suratul Baqara again wannan aya Allah subhanahu wataala yana cewa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati.
Allah.
Din amma ta kasira. Yanzu ya rage gurare biyu kenan. A Ali Imran Allah subhanahu wataala ya ce ulaika jazaohum anna alaihim la'natullahi wal malaikati.
Allah ya ƙara basira.
Sannan ya zo a cikin suratul Isra'i.
Amin.
Allah yana faɗa a hajjan kafirai da suke cewa aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila.
Allah.
Wayannan sun cika gurare huɗu da wal mala'ikati da kasiran ta'un ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan shi ne jiguna.
Allahu.
Yanzu ne muka ɗau ɓangaren li'irabi, ɓangaren yin komai falle da falle, mana ɓangaren analysis da turanci. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisa albirra, to suka ce laisa fi'il madi jamid ne, fi'il madi ne sandararre, tunda akwai naqis akwai jamid. To wannan jamid ne. Me yasa aka ce mishi jamid? Saboda baya caccanzawa. Su kuma sauran akwati kana suna caccanzawa. To da akwati kana akwai kana ita kanta, kana ai tana canzawa, sai ta zama fi'il madi naqis ba jamid ba. Zaka iya cewa kana ya kunu kun. Shi kuma laisa ba da aka ce mishi jamid baya canzawa. Dan Allah canza shi in dai kai da yana canzawa. Zaka ce ne yayi su, zaka ce ne ululus, bai taɓa yiwuwa ba. Ba a ce za a mai da shi amri ko mudari'i, ko a ce za a mai da shi wani sai inda yake, sai aka ce fi'il madi jamid, kuma yana cikin akwati kana.
Allahu.
Laisal birra kuma birra ɗin nan shine khabarin laisa. Kaga an ji khabari tun kafin a ji ismi, tun kafin a ji mubtadan. Kaga musa san cewa an yi taqdimin khabarin ne akan shi din.
Allahu.
To da Allah subhanahu wataala ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum, da Allah ya ce an tuwallu wujuhakum, to an haufin nasbi ne almasdari. Da Allah subhanahu wataala ya ce tuwallu, to shi filin mudari ne mansub bi subutin nun. Na'am. Ko kuma ya ce filin mudari mansub bi hasfin nun, an mashi nasuba ne saboda an share ma nun din. An tuwalluna, sai Allah ya share nun din, sai ya zama aka mishi nasuba an tuwallu. Allah subhanahu wataala ya ce an tuwallu wujuhakum. Da Allah ya ce wujuhakum, to shi maf'ulin ne, wal kafu mudafun ilayhi wa mim alamati jam'i zukur. Allah subhanahu wataala ya ce qibala al mashriqi, qibala zarful makan ne wa huwa mudafun, mashriqi kuma mudafun ilayhi, wal maghribi wawu al adaf, maghribi matufa ala mashriqi, wal maghribi ya zama da kasira saboda adaf ne akan na farkon sa. Tun da ya zama wannan da kasira kuma shi ma adaf ne, to ba yadda wasu ya ɗauka kasiran nan, sai an tashi sai ya ɗauka. Allah ya ce walakin albirra, wawu ɗin nan wawul istinafiya ce ta fara magana ce dai kawai. Albir ɗin nan ko kuma in ce lakin ɗin nan istidrak ta istidrak ce. Da Allah subhanahu wataala ya ce birra kuma ismu lakin ne wa uzif khabruhu ihtisaran. To Allah subhanahu wataala ya ce walakin albirra man amana, man amana ɗin nan malamai suka ce to shi ismu mausul ne, amana kuma fi'il madi ne, wal fa'il da mira mustatir zama taqdiruhu man amana huwa, shi huwa ne taqdirin nasa.
Allahu.
Billahi kuma jawul majrur domin ba'un harfu jari, Allahi ismul jalala fi mahallin jar majrurun bibi wa jawul majrur litta'zim, yana da alaka da me? Amana, muta'alliq bi amana. Allah subhanahu wa ta'ala ce man amana billahi wal yawmil akhir matufa ala billahi, ma'ana ala allahi, wa huwa mudafun akhiri yawmil akhir, shi kuma shine mudafun ilayhi din. Wal mala'ikati wal kitab wan nabi, to kulluha ataf ala billahi, dukan ta adafi ne akan billahi. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atal mala, shi kuma wa atal mal ma'tufun ala amana, wal mal maf'ulun bihi mansub tun da ya zo da nasaba ala hubbihi, ala fujri hubbihi ismu majrurun bi ala jawo majrurun muta'alliq bi atal mal. Har yanzu shi ma wannan alaka da atal mala.
Allahu.
Allah subhanahu wataala ya ce ala hubbihi jawo majrur zawil qurba maf'ul sani, shine maf'ul sani na wa atal mala ɗin nan. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba Wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasa'ilina wa fi riqabi, duka wannan suka ce kullu ha adaf ala zawil qurba, dukansu adafi ne akan zawil qurba ɗin can na baya, duka mun haɗa su.
Allahu.
Allah subhanahu wataala ya ce wa aqama salata. To da Allah subhanahu wataala ya ce wa aqama salata, adaf ala amana, kuma dole ga musu da. Allah subhanahu wataala ya ce wa ata zakata, shi kuma matufin ala aqama salata, shi ma wa ata zakata. Allah subhanahu wataala ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, wal mufuna adaf ala man amana, bi ahdihim kuma jarun wa majrur muta'alliq bi ism al-fa'il. Allah subhanahu wataala da ya ce iza ɗin nan shi kuma zarfu zamani.
Allahu.
Ahadu fil madi wal alif alif al fariqa, wal mufuna bi ahdihim iza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah subhanahu wataala da ya ce ula'i, wannan suka ce to ula'i ɗin nan ai ismul ishara ne fi mahallin mubtada wal kafu li khida. La'ika allazina nan kuma ismul mawsul ne mabni ala al-fati fi mahalli rafi khabar limubtada ma'zub taqdiruhu humul lazina sadaqu silatul mawsul wa ulaika humul muttaqun. Ulaika shi kuma ismul ishara ne, ulai ismul ishara, al-kafu li khida, humul muttaqun hum damir fi mahalli raf'i mubtada uthani, ulaika humul muttaqun, muttaqun kuma shine khabarin hum din da Allah subhanahu wata'ala ya ce. Wannan shine a taƙaice li'irabin wannan aya ji malamai na da Allah subhanahu wata'ala ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atil mala ala hubbihi dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fi riqab.
Allahu.
Wanda kuma muna godiya ga dukkanin waɗanda suka taru a wannan majalisi mai ɗumbin albarka. Kowa yanda ya zo lafiya, Allah kuma da kowa gida lafiya.
Amin shehi Jikan shehi.
Alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin shehi jikan shehi.
Tunda ana nuna mun ƙarancin lokaci, nan zan dakata da fatan Allah ya biya mu kowa bukatun sa zai da waƙi na fan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin shehi dan shehin nai. Amin. Amin. Amin.
Na wanda kuma kafin nan ina amfani da wannan dama muna godiya ga 'yan kwamiti waɗanda suka kasance suna matuƙar ƙoƙarinsu a game da yaɗa wannan karatuttuka lungu da saƙo na duniya. Dukansu Allah ya saka musu da alkhairi, duk abin da suka kashe Allah subhanahu wataala ka ninka musu shi.
Amin shehi. Allah ƙara ɗaukaka.
Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan mahaifiyata Sayyida Amina, wanda ta kasance in ba manta ba wancan karan da muke kallon can ɓangaren, a nan ɓangaren mahaifiyata take zo na Sayyida Amina.
Allah ƙara karamci. Amin. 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 Amin.
Ya kasance saboda wannan dalilin ne ma na wanga 'yan kwamiti to sai a canza wurin zaman ya koma nan, tun da gashi yanzu ba ta nan, sai na koma gurin inda take zama, ni kuma a nan nake zama.
Amin shehi.
To Allah ka ji kanta, kuma Allah ka ji kan kakana wanda ta rasu da kuma kakana a Sheikh Aliyu Yasin Zaria radiyallahu ta'ala anhu.
Amin. Amin. Shan malam Allah ya Allah gafarta musu gaba ɗaya. Allah ji kan sai da Ummul Khairi.
Wanda kuma ina amfani da wannan dama ina roƙo ko kuma in ce ina tambaya ga gwamnati da kuma sojoji akan wai shin meye jama'a suka musu na 'yan shi'a da za su zo suna kashe su.
Amin.
Mu dai a ganin mu, a itiƙadin mu musulmai ne ƴan uwanmu, tun da dai sun furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Muhammadu
To amma mu ba mu san me yasa ake kashe su ba. Zai iya zama akwai wani abin da suka musu ne sai yasa muke tambayar su. Mu ji in akwai wani laifi da suka musu ne, ko kuma da gaske cewa ba mu'mine ba ne, ba musulmai ba ne. Kuma muna godiya ga manya-manyan hakimai, manya-manyan malamai da kakanninmu da suka zo, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wanda suka zo na nesa da na kusa, kowa Allah ka kuma da shi gida lafiya.
Amin shehi jikan shehi.
Wanda kuma kamar yadda na ce muna godiya ga masu tallata karatuttukan a fejijjika da wurare da yawa, musamman ma Alhaji Dr.
Amin.
Tijjani Ramalan, ma'ana wanda yake iya ƙoƙarinsa yana sa wannan karatuttuka a Liberty TV da kuma Liberty FM Kano da kuma Liberty FM Abuja.
Da kuma tashar 'yancin Kaduna da yake sa karatuttukan mutum, duk Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ka biya mishi buƙatar shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin shehi.
Wanda kuma muna ƙara godiya ga Alhaji Nuhu Salisu mai Tauraruwa TV, ƙoƙarin da ya wancan shekarar da wannan shekarar na ya ga ɗaukar karatuttukan mu, duk Allah ya biya mu kowa buƙatunsu, Allah kuma ya ƙara tallafa su.
Amin shehi jikan shehi.
Muna godiya ga mahaifina ga hukumar makarantar Zazzau na ƙoƙarin da yake yi da yake sa karatuna a gidan tibinsa na Garkuwa TV.
Allah shi ƙara karamci. Allah shi ƙara da Amina. Amin.
Wanda ya iya ƙoƙarinsa a Garkuwa TV yana sa karatu to Allah ka saka mishi da alkhairi shi ma ɗin.
Amin.
Wanda kuma muna godiya ga Alhaji Ibrahim a tsawon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah samu wani da shi lafiya ga shi nan a zaune. Amin.
Wanda kuma muna godiya ga Alhaji Ibrahim ɗan Ashaf Tahir Usman Bauchi na Alfaida TV da suke ɗaukar karatuttukan, wanda ya ba da dama a sa.
Amin.
To muna mishi godiya na wannan ƙoƙarin da ya mana, Allah ka saka mishi da alkhairi. Kuma Allah ka saka mishi da kai, Allah ya biya mishi buƙatan shi.
Amin. Amin.
Wanda dai da sauran duk waɗanda suke nasu ƙoƙarin, irin su kuma Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da kuma muna godiya ga Ashifa Academy School da Professors International Group of School suka ɗau nauyin sa karatuttukan mu a Pan FM da kuma Nagarta. Allah ka saka musu da alkhairi da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara maka basira.
Amma dukkan wanda suke ɗaukan nauyin sa karatukan nan a TV ko a rediyo ko kuma a fejikansu, da Allah ya biya musu bukatunsu alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara maka ɗaukaka. Allah shi kare mana kai. Amin shehi Islam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka taru a nan lafiya, Allah ka tara mu a gidan aljanna lafiya alfan manzon Allah sallallahu
Amin. Amin shehi.
Na kuma na godiya ga Hussein TV su ma ga ƙoƙarin da suke yi, da kuma Afirka TV, su ma sun yi matuƙar ƙoƙari wancan shekaran da shekaran kafin ma ta Ramadan ya shigo, duk Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa da bukatunsa na zahiri da batini, Allah ya biya mu kowa bukatunsa alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin shehi dan shehi dai. Amin shehi jikan shehi. Amin.
Allah ka cikan mahaifiya na sai da Amina, ka cikan kakana a Sheikh Aliyu Yasin Zaria.
Amin. Amin.
Muna roƙon Allah ka ƙara Maulana a Sheikh Dahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya mai amfani alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Kuma Allah mai roƙon ka tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Masu neman aure, Allah ka ba su mata nagari. Masu neman aure, Allah ka ba su maza nagari alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya ƙara wa Maulana a Sheikh Ibrahim Sufi tsawon kwana da lafiya mai amfani alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasa lafiya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin shehi.
Kuma Allah haɗa kawunan musulman duniya gabaki ɗaya lafiya da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin shehi.
Ya haɗa su gabaki ɗaya.
Amin shehi.
Wanda wannan ne ma muke ƙara godiya ga Alhaji Ibrahim ɗan ɗan Ashek Dahiru Usman Bauchi na ƙoƙarin shi ga haɗin kan musulman duniya.
Amin shehi.
Allah ka biya buƙatan shi, Allah ya haɗa kawunan musulman duniya.
Amin shehi.
Da kuma Dr.
Amin.
Ahmad Mahmud Gumi, shi ma iya yana yin iya ƙoƙarinsa dan ya ga Allah ya haɗa kawunan musulmai.
Amin shehi. Allah shi amsa.
To Allah ka haɗa kawunan musulmi gabaki ɗaya alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin shehi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ƙara.